So yadda ka'idan game ɗin yake, yanayin yadda suka fitar da bayanin ne gaskiya da yawa dole dai kasance 99 ko 90% na mutane ba za su gane ba. Hasali ma yawanci bayanin da mutum zai nemo sai dai nemo externally, wannan ɗan short bayanin sun ba zai sa mutum ya fahimci a yadda abun ya dosa ba. Ƙa'idar yadda ake buga game ɗin, idan mutum ya kalli can sama zai ga akwai nan flag, akwai alamun wannan bomb kenan. Ai wannan alamun mai baƙin bomb ɗin shi na nufin shine za ka bubbuɗe boxes da shi. So in ka buɗe boxes da shi, shi kuma wannan flag ɗin shine abin da za ka flagging bomb da shi. In ka kalli game ɗin yayi kama da misali a ce aikin da in kuna kallo a fim an ɗaɗɗaura bomb da a turo expert a ce su cire bomb. So dole akwai wayoyin da ya kamata targeting, sai ka cire wannan, kowane waya in ka gan shi na da ma'ana kaza. So in ka taɓa shi zai iya bada problem. Zallan waya kaza da waya kaza kawai ake so ka cutting. So shi kuma wannan in form of game ne. So akwai bomb guda tara. Shi yasa nan da kuka ga nine ɗin nan haka, akwai bomb guda tara a cikin game ɗin. So wannan bomb guda tara ana so ka flagging ɗin su duka. So idan ka samu ka flagging bomb guda taran nan, kaga in ka zo fasawa ka taɓa ba zai fashe ba. So amma in ya zamanto duk inda ka taɓa bomb ya fashe, so zai bindiga. So wannan in ka gane wannan terminology shine na farko da gane rule na game ɗin yadda yake tafiya. So ya za ka yi ka fahimci kuma yadda za ka yi game? Duk mutane sun fahimci wannan amma suna fara sai ya fashe. So abin da yake jawo yake fashewa shine ba su gane rule ɗin wancan rule na farkon ba ne, wanda shine za mu yi bayanin shi a nan. So na farko za ka taɓa ko ina a cikin game ɗin, duk inda ka taɓa. So in ka taɓa shi zai fito da irin wannan abun a haka. So idan ya fito da irin wannan abun a haka, abin da suke nufi da wancan bayanin da suka yi a can baya shine duk wani inda ka ga coin mai number a jikin shi, idan ka ga wannan coin number one na nufin radially, ma'anan da suke nufin radially, yanzu wannan yana da hanya a nan, yana da misali yana da connection a nan, yana da connection a nan, a nan, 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 ko ta ina dai a circular jikin shi zai zamanto akwai bomb guda ɗaya. Inda ga one ne na nufin bomb guda ɗaya ne a entirely duka circle ɗin bomb ɗaya yake da alaƙa da shi. Kun ga yanzu wannan ya bamu confirm nan bomb ne dole, saboda shine box kaɗai da ya rage, kuma nan ce dole in ka ga wani number mai ɗaya na da bomb guda ɗaya a jikin shi. So akwai bomb guda ɗaya a nan, so dole sai mu flagging ɗin shi. Sannan sirri na biyu da ba ya kawo da kanka, duk inda ka ga angle, yawanci in ka ga angle haka haka, so usually tsakiyar nan bomb ne, box ɗin da yake tsakiyar bomb ne. Shi yasa yanzu kalli wannan bomb ne, wannan bomb ne, guarantee ba ma ya kawo halar da kwakwalwanka ba. Wannan bomb ne. So duk inda ka tabbatar wannan bomb ne da aka flagging ɗin. So duk wanda suke zuwa angle ɗin nan su suna baka simplicity. So kaga in ka flagging wannan guda uku, ka flagging bomb guda uku, saura bomb shida ya rage da zaka spotting ka gano a ina suke. So wannan shine terminology na farko kenan a wanda ka gane ta ina bomb ɗin suke. So sai na biyu yanzu, for instance wannan, bari mana bayani, wannan da yake nan, wannan number 2 ɗin nan, abin da ake nufi shine yana da alaƙa da bomb guda biyu shi kuma a duka axis ɗin shi. So kun ga axis ɗin shi ka ɗauka zai fita ta nan, zai fita ta nan, zai fita ta nan, ta nan, ta nan. In akwai wasu coin ma a nan duk zai fita haka. So amma sai aka ce shi duk wani coin da ga number 2 na da alaƙa da bomb biyu, kaga automatically ya ba mu hujjan cewa wannan abun iya box biyu yake da alaƙa da shi suka rage a wurin, kuma an ce dole duk inda ga 2 na da alaƙa da bomb guda biyu. Ga confirm waɗannan duka biyun bomb, duk wanda ka taɓa a ciki fashewa zai yi. So a doka yanzu ba ma mu sai mu yi flagging ɗinsu, sai mu taɓa nan na flag, za mu flagging wannan. Kuma kun ga wannan ɗayan na biyun ma ta nan ta nan na da alaƙa da biyu, za mu flagging wannan, shi ma bomb ne. Za mu flagging wannan, shi ma bomb ne. Automatic wannan shi ma bomb ne tunda ya zo a angle. Kuma inda za ka gane bomb ya zo a angle, yanzu kaman wannan na dungun nan baya da wani alaƙa da box guda ɗaya sai wannan, kuma dole box ɗaya bomb ɗaya ne, kuma bomb ɗin ne a jikin shi, to wannan bomb ne. So sai mu game akwai caja kai ku. So mun gama da wannan. So next time mun damu shi ne yanzu za mu calculating ya za a yi a ce mu gano waɗanda ba bomb ba sai mu taɓa. So yanzu tunda wannan da yake tsakiyan nan, wannan na gefen shi bare taɓa zamowa bomb ba. Dalili shine in wannan ya zama bomb to ya ƙaryata rule ɗin da ya zamanto Wannan ɗayan ya yi alaƙa da bomb ɗaya, alaƙa da bomb biyu, kuma ya zama ƙarya kenan. So dole wannan ya zamanto ba bomb ba, wannan na gefen, saboda kun ga shi wannan da muka taɓa, saboda ba yadda za a yi in dai ya zama bomb ya zama wannan one one ɗin suna da alaƙa da bomb biyu kenan, kuma ba zai taɓa yiwuwa ba. Sannan na biyu, in ka samu sirri na biyu za ka ƙara amfani da shi ne, duk in ka ga ka samu bomb a jikin wani, duk na gefen shi ka iya fasa, ba bomb bane, ba zai taɓa yiwuwa zama bomb ba, saboda shi daga inda ya samu alaƙa da bomb ɗaya, to duk kewayen shi ko ina ba zai zama bomb ba again. So mun gane wannan ƙa'idan. Wannan da yake ƙasan one ɗin nan dole ba bomb bane wannan. Sannan wannan one ɗin kun ga ya haɗa alaƙa da wannan da wannan da wannan, ya haɗa alaƙa da guda uku, to wannan ba zai zama bomb ba, wannan na biyun ba zai zama bomb ba, wannan na ukun shi ma ba zai zama bomb ba, saboda one ɗin na ya riga ya haɗa alaƙa da bomb ɗaya a nan, to ko ina a kewayen shi ɗaya ne kawai, duk sauran ba bomb ba ne. So yanzu sai wannan guda biyu. Wannan dungu, kamar da muka faɗa, tunda mun samu dungu a nan, kar mu ɓata mu kanmu lokaci, dole bomb ne wannan dungun, dole bomb ne. Sai mu yi flagging ɗin shi. In muka yi flagging ɗin shi, mun sa shi a mun cire. To yanzu da muka sa, kun ga wannan one ɗin ya haɗa alaƙa da bomb, wannan one ɗin da to ba zai yi, wannan na gaban ba zai taɓa zama bomb ba, saboda in ya zama bomb ya zama to one ya haɗa alaƙa da bomb biyu kenan, kuma ba zai yiwu ba. So sai mu koma nan layin fasawa wancan ta saman. In ba flagging za ka yi ba, sai ka kuma in kai mistake kai flagging abu wrong, ka ƙara danna flag ɗin, zai dawo normal ɗin shi. So wannan guarantee dole ba bomb bane, wannan na ƙarshen. So amma kuma yanzu anan tun da ya sa biyu, kun ga na nuna na da alaƙa da bomb biyu. So kuma wannan axis ɗin, so ina abu recording ɗin mun ya ɓace? Oh, gashi nan. Idan muka ɗauki wannan, tun da two ɗin nan da yake nan ya yi alaƙa da bomb ai da flag ɗin daga flag bomb ya alaƙa da bomb ɗaya ana. So dole a tsakanin wannan biyun ne kaɗai suka rage ai ta ko ta ina da alaƙa da box uku yake, to dole a cikin ɗayan biyun nan akwai bomb. Wannan ma ya alaƙa da wannan haka, to dole a cikin wannan ko wannan shi ma akwai bomb ɗaya. So in aka samu irin wannan problem, sai ka yi alaƙa da wanda yake da guarantee, sai ka bar shi ka koma wanda yake da guarantee. Yanzu wannan one ɗin tun da ya alaƙa da bomb, wannan ya alaƙa da bomb, to dole na bayan sun nan ba bomb bane, saboda in nan bomb ne zai zama, to bomb ta ga bomb ta baya, kaga ya kare ka'ida. To don haka wannan one ɗin da mu danna ba bomb bane. Kuma nan tun da ya alaƙa da bomb ta nan, ta bayan shi ba bomb bane, sai mu danna, dole ba bomb bane wannan. In ga shi wannan one ɗin ma tun da ya alaƙa da bomb ta sama, wannan one tun da ya alaƙa bomb ta sama ya gama, dole nan da nan ba zai taɓa zamantowa bomb ba. So sai mu fasa su kawai saboda mun san ba bomb bane. So in ga wannan yanzu nan ba za mu ce saboda kai tsaye bai alaƙa da nan ba. In muka revolving shi, to dole da mu kafa kafa kar mu garajen taɓawa, sai mu duba ina ne. Yanzu kuma mun kusa fasa shi duka. So yanzu wannan na nufin number 4 ɗin nan yana da alaƙa da bomb guda huɗu. Ga an samu ɗaya a nan. Yanzu box ɗin da suka rage waɗannan. To a cikin waɗannan box guda huɗun nan akwai box guda uku wanda su bomb ne. Wannan two ɗin kuma dole ba zai, wannan ba zai taɓa zamantowa a cikin biyun nan, dole ɗaya bomb ɗaya ba bomb bane. So haka lissafin yake. Sai mu duba mu ga ina ne za mu iya samun wanda bomb wanda ba bomb ba. Idan muka kalla, so game ɗin at least da mu kana practicing kana samun wannan ƙarshe. Yanzu wannan da buga shi mutum yake faka faka, zai iya buga shi minti 2 da wani abu ya gama shi. So yanzu nan sai mutum ya lissafi ya buga ya gani. Wannan tun da ya bada two, an samu ɗaya ta nan, ɗaya ne wannan ya rage, dole wannan zai zama bomb ne. Wannan number 2 ɗin mu kalle shi, wannan shi an ce dai alaƙa da bomb guda biyu, ya ga ɗaya, iya box ɗaya ya rage mishi shine wannan, saboda in ku kula nan duk ba box bane, duk coins ne. So guarantee dole wannan bomb ne 100%. So sai mutum ya sa ya flagging ɗin shi. So da numbers ɗin mutum zai riƙa amfani. Wannan dole mu flagging ɗin shi saboda guarantee muna taɓa shi fashewa zai wannan. So mun yi flagging ɗin shi. So yadda muka yi flagging ɗin shi, so guarantee tun da wannan two ɗin ya samu guda biyu, to bari yiwu ya samu uku ba. Da haka dole mu fasa wannan na ƙasa, saboda shi guarantee ba zai zama to bomb ba. So amma kuma wannan sai sha wannan ya alaka da biyu, wannan da biyu, wannan da biyu, ko ina. So wannan mai hudun ga ya riga ya samu guda biyu, yana neman guda biyu again.
So wannan biyun shi ma na da alaƙa da guda uku, amma biyu ake nema. Wannan shi ma haka. So kawai dai haka mutum zai ci gaba da going. Bari in ƙarasa dai, wanda ya haƙurin kallo zai iya kalla har ƙarshe, sai mu ƙarasa ta har ƙarshe. Abin lissafi lissafi. So yanzu wannan mai huɗun an wuce case ɗin shi, mai biyun nan ma an gama da shi. So yanzu abu na biyu da za mu ƙara duba, mu ƙara confirming, shine wannan number 2 ɗin nan, wannan 2 ɗin nan, wannan na ƙasan ya yi alaƙa da guda biyu. To it means dole waɗannan da ya alaƙa da su ba zai zamanto ban ba kwata-kwata, saboda in yayi kaga ya zama number 4 kenan. To dole dole waɗannan biyun su zamanto ba ban bane a wurin. So kai tsaye ko fasa su zamu. Da nan na ƙasa guarantee ba zai taɓa zamantowa ba, saboda ba za mu karya ka'idan mu ba. So in ga yanzu wannan free, so number 4 yanzu ba wani kokonto, iya biyu ya rage yake da alaƙa da su, ya samu biyu, saura biyu. To wannan biyun, waɗannan biyun, kar na je garin nuna hannu ya taɓa, waɗannan biyun na nan dolan su su ne cikon da za su cika number 4 ne ya zama to yana kewaye da guda huɗu. So don haka su dole flagging ɗinsu za mu yi. Kuma daɗin flagging, daga inda ka gama guda taranka kawai da aka yi fasa kowanne ma. Yanzu wannan guarantee flag ne, wannan shi ma flag ne, saboda su kaɗai suke da alaƙa da 4. Kun ga yanzu making maganar mu true, 4 ya zamanto in ka buga yana da alaƙa da guda huɗu a kewaye da shi. In muka duba axis ɗin, tunda kowane guda ɗaya za a ce yana kewaye da ɗaya, biyu, uku, huɗu, biyar, shida, bakwai, takwas, yana kewaye da kusan guda takwas a kewaye da shi. So yanzu mun ga 4 ya cika ka'ida, na da guda huɗu a kewaye da shi. So yanzu saura wannan 2 ɗin, 2 ɗin wannan na da guda biyu a jere. Tunda wannan flag yanzu ɗaya muke nema, duk yawan waɗannan da suka rage yanzu bam ɗaya ne ya rage a ciki. So dabara idan mutum ya duba wannan, a wannan number 2 ɗin already ya riga ya samu ɗan uwa, ya samu duka biyu. To in aka ya zama to wannan bam ne, kun ga ya samu guda uku, kuma rule ɗin ya zama to ƙarya kenan. So dole wannan mu fasa shi saboda guarantee ba bam bane. Dole mu fasa shi wannan. So in ga yanzu a nan wannan ma ya samu ɗaya. So wannan number 1 ɗin nan shi iya wanda ya rage yake da alaƙa da su kenan, wannan guda ɗaya, wannan number 1 ɗin. Idan muka kewaye shi, box ɗaya yake da alaƙa, duk wanda yake da alaƙa da su box ɗaya ne. To tunda box ɗaya ne kuma shi one ne, dole iya wannan ɗayan shi ne abin zargi, to ba a isa a taɓa shi ba. Sai mu yi flagging ɗin shi, sai mu yi flagging ɗin shi. So muna flagging ɗin shi, shi kenan. Yanzu muna flagging ɗin shi, mun cika guda taran mu. Yanzu abin da ya rage kawai sauran duk mun rurrusa su. Sai da ke mun daɗe wannan wurin, like tutorial ne, muna tsaya muna bayani, za ku ga score ɗin ba zai zo da yawa ba. Score ɗin ba zai zo da yawa ba saboda an taking time sosai. To wannan duk wurin bayani ne sa aka taking wannan time ɗin. Wasu suna tsoron kar mu taɓa su ji bam dam ga abin da zai faru. So wannan duk a example ne, Allah sa dai an fahimta. So in akwai wani bayani ma, insha Allah dai ina ganin zai biyo baya. So yawanci dai delay da kai za su ba 200, dan kai da wuri kuma za ga ya gama hanka da wuri, iya score ɗin da ka samu. Shi advantage wannan akwai ɗan caja kai dai, akwai ba rasa experience a ciki.